Min zambika wa ta'akhkhara. Kawai ka ce Allah ya ce ya Rasulullahi, ba ka da zunubi a farko, ba ka da shi a ƙarshe, kawai ka huta. Shine ma'anansa, ba ka da zunubi a farko ya Rasulullahi, ko ba za ka kasance kana da shi a ƙarshe ba. To kai da Allah ya ce maka haka, ta ce ya Rasulullahi, ka huta, kai bacci, ka huta, kwanta ka huta, wannan kafafuwa suna kumbura saboda sallan dare. Sai ce haba Aisha, afala akunu abdan shakura? Ba na zama bawa mai godiya ba ni da Allah ya ma haka kuma sai in kwanta bacci, ba sai ta gode mai ba? Ai ni ibadan da nake na godiyan Allah ne. Allah ya yi min gaskiya ne kuma na yadda, amma kuma ni kuma yan gode mai. Saboda haka nan kumburin kafan nan na godiyan Allah ne. Za a yi ta sallah da a gode ma Allah, za a yi ta karatun Qur'ani sai dan a gode ma Allah. Ka sai shine Allah ya ce mishi qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Me dalili? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To a ƙarshen sura sai aka ce mene? Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Allah ya ce ya Rasulullah, kai qiyamul layli nisfahu, ka raba dare biyu, kai ta qiyamul layli a duka rabi rabi fa gaba ɗaya na daren, wa sulusahu, wata ran kuma kai ɗaya bisa uku, wa sulusahu kuma illa qalilan nisfahu kuma layla illa qalila, kai daren gaba ɗaya ka rage ɗan kaɗan ne. Allah sai ya sallan dare gaba ɗaya, abin da zai rage bai wuce minti 30 ko minti 20 ko 40, duka daren gaba ɗaya yana sallah, shine illa qalila. Wata ran kuma ya ce mashi nisfahu, ka raba rabi, nisfahu aw inqus minhu, ko ka ɗan rage kaɗan daga rabi, qalilan ɗan kaɗan, aw zid alai, ko ya wuce rabi. Wata ran sai manzo Allah ya raba dare gaba ɗaya gida uku, 2/3 yana kiyamul laili, 2/3 na dare yana kiyamul laili, ɗaya ne kaɗai yake sauran hidimominsa da in zai ɗan huta ko wani abu haka, duka a cikin 1/3 ne. Aw inqus minhu qalila aw zid alayhi, ko ma ka ƙara akan haka. Me za ka yi? Warattilil qur'ana tartila, kai ta karatun alqur'ani.